Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sauraron ku a cikin wannan shiri mai suna Kwankwasiya Stakeholders, a ma'ana 'yan Kwankwasiya masu ruwa da tsaki, wanda ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Networking ta ɗauki nauyi. A matsayina na wanda zan gabatar da wannan shiri, ni ne National Chairman na ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Networking, wanda a yau muka zagayo a nan Tarauni Local Government a Gyaɗi-Gyaɗi ta Arewa, ma'ana Gyaɗi-Gyaɗi Central, wanda muka ci karo da, ko kuma ce muka zo ofis ɗin wani wanda yake da ruwa da tsaki a wannan local government, iya ba da gudunmawa, mai suna
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Bala Shu'aibu, inkiya Kashe Kuɗi Huce Haushi, a nan ƙaramar hukumar Tarauni, mazaɓar Gyaɗi-Gyaɗi Arewa.
To, Malam Ahmad, inkiya Kashe Kuɗi inda ya kamata. To, alhamdulillah, da fatan dai an kashe kuɗi a wannan zaɓe da aka yi. To ya yi kyau. Malam Ahmad, me za ka ce, me za ka gaya wa jama'a 'yan Tarauni gabaki ɗaya, yadda suka fito kwansu da kwarkwatar su, suka fitar da kukunya, suka zaɓi tun daga kan sanata na Kano Central, suka zo kuma suka zaɓi ɗan majalisar tarayya, suka zaɓi ɗan majalisar jiha, sannan kuma sai uwa uba gwamna, wanda mun duba mun ga cewar Tarauni tana daga cikin local government wacce ta bada gudunmawa?
Alhamdulillahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu abin da zamu ce da Allah sai godiya bisa ga wannan nasarori da muka samu tun daga zaɓe da aka yi na 25 ga watan 2, muka tabbatar da nasara tana nan a gaba. Na farko an yi zaɓen shugaban ƙasa da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar dattawa. To alhamdulillah, Allah cikin ikonsa, Honorable Umar Muktar Yarima shi ya yi nasara a wannan zaɓe na jam'iyya ta NNPP. Sai Sanata Rufa'i Hanga, Kano Central, shi ma Allah ya bashi nasara don ƙuri'a mai dama, wanda ba abin da za mu ce da al'ummar wannan yanki sai dai godiya da neman kuma goyon baya again, tunda in ka ci zaɓe ba wai ka ci zaɓe bane za ka zauna, dole sai an taya zaɓaɓɓe da addu'a bisa wannan hali da jiha take ciki na ɓarna da aka yi da ci koma baya da muka samu a wannan jiha. Dole 'yan majalisar mu da muka samu suka samu, dole sai mun taya su da addu'a domin a gudu tare a tsira tare. In muka ce za mu zuba musu ido, mu ba za mu taya su da addu'a ba, to ina mai tabbatar ma za ka ce an yi canji ne amma ba a yi canji ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Shi kuma ɗan majalisar jiha ba, baka yi magana akan shi ba.
To alhamdulillah, shi ɗan majalisar jiha an gudanar da zaɓensa ne ranar 18 ga watan 3 shekara ta 2023. Aka yi haɗa zaɓensu tare da Abba Gida Gida. Alhamdulillah, al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun fito sun nuna jajircewarsu, sun nuna ƙwarewarsu ta siyasa, suka zo suka fito da canji. Dama canji muke nema a kowane lokaci. Shi jagora namu na Kwankwasiya ta duniya gaba ɗaya ya gaya mana cewa duk mutumin da kaga ya zama ɗan takara a wannan jam'iyya, to an duba jajircewarsa ne da ƙwarewarsa da kuma son ci gaban talakawan jihar Kano da sa aka bashi wannan takara. Alhamdulillahi, muna kira ga Honorable ADS da ya zo a haɗa hannu da ƙarfe domin a ce da ƙaramar hukumar Tarauni gaba. Kuma ina kira ga su ainihin wannan mutane na ƙaramar hukumar Tarauni, hakika wannan canji da suka fito suka tabbatar mana da shi, sun tabbatar mana cewa su 'yan siyasa ne. Domin me? Babu wani yanki da aka ce suke da fama wanda mutum ya cancanta, in bai cancanta ba suka zaɓe shi, lokacin da suka zo canja shi za su canja shi. Ɗan majalisar tarayya da muka yi a wancan lokacin, kowa ya ga irin gudunmawar da ya bayar, amma da al'ummar ƙaramar kuma tare suke neman canji, suke son su samu wani shi ma su ƙara gwada shi, su ba shi abin yi, sun zo sun gwada Umar Yarima, gashi yanzu Allah yana muna sa rai nan da 'yan kwanaki kalilan za a zo a rantsar da su gaba ɗaya su kama a bakin aiki.
To alhamdulillah, yanzu dai wannan zaɓe na 'yan takarkaru na ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya da sanata Kano Central, sai kuma zaɓen gwamna wanda aka yi, wanda duka mun sani NNPP tana da rinjaye a kai. Sai kuma na sani akwai zaɓe wanda kuma ake jira za a yi nan gaba, shine zaɓen camomi na local government, sai kuma zaɓen su kansiloli wanda za a yi a kowace mazaɓa. Yanzu wanda kira za ka yi wa su caucus wannan tantance waɗannan candidate?
To alhamdulillah, duba ga tsari na Kwankwasiya.
Don ina gaya maka, duk Najeriya babu wata local, ba wata local government da take da tsari irin local government ɗin Tarauni, domin muna da caucus da yawa, muna da su jajirtattu kamar su Suleiman Sani. Mun san Allah yadda sun tsaya sun yi duba na tsanaki yadda za su ciyar da al'ummar karamar hukumar Tarauni gaba. Suna nan sun baza komasu, suna ganin su waye suke yan jam'iyya wanda ba su taɓa rawa ba, wanda za a sa su a gaba domin a ga sun kawo wannan kujera ta ciyaman. Kuma alhamdulillah, kamar kiraye-kiraye da muke samu daga wasu bangarori na nuna sha'awar mu tsaya takarar kansiloli an su abubuwa da yawa. To mu yanzu har yanzu mu yanke shawara ba, domin a yanki na da na fito ta Gyaɗi-Gyaɗi Arewa, rabonmu da yankin da muke ciki, rabonmu da mu yi takarar shugabancin kansila a ƙaramar hukumar Tarauni tun 2007, wanda chapter A, chapter B, chapter C muke da shi a ƙaramar a wannan mazaɓa tamu. To yankin mu na Gyaɗi-Gyaɗi chapter C mun yi a Wali Tizi, wanda daga shi ba mu ƙara samu ba, ya koma chapter A, aka samu Laba, shi ma ya zo ya shekara 4, aka zo aka samu chapter B, suka samu Dargi, shine wanda har yanzu yake riƙe da wannan akala ta kansila a wannan yanki.
To alhamdulillah, sai shawarwari da nake so ka bawa dukkanin su 'yan jam'iyya da kuma su kansu wannan 'yan takarkaru da aka zaɓe su, akan cewar yanzu kowa ya sani cewar APC ta yi mulki a jihar Kano shekara 8, gashi mun yi azumi na shekara 8 babu walwala, kuma jihar Kano ta lalace. Akwai samari da dama wanda yaro misali ɗan shekara 10 ne ya shekara 8, kaga ya balaga, to zai tashi da wasu tarbiyya mara kyau, rashin karatu, sannan akwai rashin aikin yi, ga kuma fama ta yunwa. Yunwa babu inda ba ta kai mutane. Saboda haka wani kira za ka yi wa 'yan jam'iyya akan su tsaya su yi haƙuri a bisa wannan gwamnati da aka samu, akan cewar na farko dai yanzu babu kuɗi a hannu, dole gwamnati sai ta nemi kuɗi, sannan kuma sai an samu professionals, ƙwararru akan fannin ayyuka, 'yan kasuwa sun taimaka wa wannan gwamnati don a cimma gaci? Me za ka yi faɗa kan wannan tambayar?
To alhamdulillah, kamar yadda mutane suka sani, wannan jam'iyya marasa daraja ta zo jihar Kano, muna da tsari da muka kafa a kai. A 2019 mutane sun fito sun zaɓe mu a matsayin 'yan takarar gwamna. Alhamdulillahi, wannan gwamnati ta dawo ta APC, mun ga kuma baya da ta sa jihar Kano a ciki. Ta ciwo mana basussuka kala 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 kala. Wani basussukan sun ciwo karan kansu ne da su da magoya bayan su, wasu basussukan sun ciwo al'ummar jihar Kano ne domin za su tafi su bar jihar Kano da bashi. To kiran da nake ga waɗannan zaɓen ɗan takarar gwamnan mu Abba Kabir Yusuf, shi mutum ne jajirtacce. Kowa san Abba Kabir Yusuf ya riƙe kwamishinan ayyuka lokacin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi abubuwa da dama wanda muna tunanin Allah da zai bi wannan west ɗin da Kwankwaso ya bi ya tara kuɗi a jihar Kano. Muna sa rai kuma zai ƙara daga yadda Kwankwaso ya tsaya, kamar irin kira mutane da ƙasashen waje su zo su zuba jari a samu haɓakar tattalin arziki domin a samu a yi wasu ayyukan. Dole a wannan kadari da muke ciki na tafiyar wannan gwamnati marasa daraja akwai ƙalubale da dama. Da yawa mutane suna ganin shiga ofis shine fara aiki. Shiga ofis ba shine fara aiki ba, domin akwai matsaloli, matsaloli, matsaloli wanda in za mu tsaya muna lissafa su sai mu cika wannan handout ɗin da ke hannuna ba mu gama ta ba. Saboda kaga ɓangaren ilimi, yau matasa da yara sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidaje da yawa da ba sa iya yin abinci, suke tura yaran su makaranta da safe domin su samu wannan breakfast ɗin. Amma wannan gwamnati ta zo sai ta daina ce da yaran ma ɗalibai makaranta, aka daina ce da su. Ta kai ta kawo yanzu makaranta ma ba a zuwa. Dama burinsu a koda yaushe ilimin ya koma baya, domin ba sa son su ga wani ya taso ya fara gogayya da su. Wannan tsarin Kwankwaso ne, a ciyar da yara abinci, a gina musu rayuwa, su taso da tarbiyya. Yau akwai makarantu da dama da Kwankwaso ya gina 44 local government, wasu mun san su, wasu mun zagaye su. Yau in ka je jihohin jihar Kano, makarantun da ke jihar Kano za ka tarar da su da arfa suke. Ka ɗauki makarantar Relief and Rehabilitation ɗin nan center wanda Kwankwaso ya ware saboda 'ya'yanmu da suke shaye-shaye da yayyenmu da ƙannenmu. Za ka je a killace ka tsawon sati 2, wata 3, in ka fito a baka jarin 150,000 ka dogara da kanka. Yau an waye gari ba a yin wannan tsarin. Abubuwa da dama na rashin daraja. Yau ka ɗauki jihar Kano daga 19 daga 2011 15 da muka shiga muka zo 2019, su kansu da suka dawo da na sani suke, me yasa suka dawo?
Ba don kuma sun bar al'amura sun lalace, sun bar abubuwa sun ɓaci, sun gurɓata tarbiyyar yara, sun gurɓata harkar ilimi. Yau ga harkar ruwa a jihar Kano, rabon mu da ruwa tun damuna, tun damuna rabon mu da ruwa. Yau ga 'ya'yanmu sun zama 'yan garuwa, iyayenmu sai dai su ɗauki bokiti su je can su kwaso ruwa su je nan. Wani abu ba ma cewa komai, sai dai mu fatan Allah ka ara mana dama, ka ba mu Allah mun gode maka, Allah ka ƙara ƙara mana a rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, ya ɗaura daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah, yanzu dai wanne shawara za ka ba wa su kansu matasa yanzu? Tunda yanzu ka ba wa shi kansa mai girma gwamna shawara, to wanne shawara za ka ba matasa?
Shawara ta ga matasa ɗaya ce zuwa biyu. Dole matashi ya tashi ya hoɓɓasa domin ya gina rayuwarsa. Ba komai ne zaka ce gwamnati za ta yi maka ba. Yau in ka duba tarihi a baya, iyayenmu yadda suka yi suka shiga makaranta da gwamnatin, ba ba gwamnati ba, amma zuwa suke siyo taki a gona, siyo can, siyo can, su samu su ebo ruwa a wani gidan a ɗan sallame su, da shi suke biya kansu makaranta. Wasu da su suka samu kansu aikin yi. To dole matasa da suke, kamar yadda Buhari shugaban ƙasar mu ya gaya mana, ya ce in Najeriya ce ma zaune ne. To dole wannan tsarin sai mun canja shi, mu samu wa kanmu mafita, shine mu samu mu dogara da kanmu. Duk ƙanƙantar sana'a kakkare na ta, domin albarka tana cikin kasuwanci. Yau in muka tsaya muka ce za mu yi kasuwanci, Allah har ya sa mana albarka a cikinsu, wala baka magana siyasa, baka magana wani ya zo ya taimake ka, kai zaka taimaki wani ma. Wannan shine kira na ga matasa, mu tsaya, kar mu dogara da za mu je gidan honorable shi zai ba mu abin yi. In muna so mu daraja a wurin honorable, to ya san mu da abin yi. Kuma mu sanin kanmu ne, kowa ya san cewa Kwankwasiya ba ta rago bace, kuma kowa ga ɗan Kwankwasiya same shi da abin yin shi. Akalla zaka samu wani a sau yake, wani garuwa yake, wani yankan farce yake, wani abubuwa dai da dama, sana'o'i ƙanana ƙanana, wanda a sanin kanmu ne lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake Government House, ba a wata 2 ba empowerment ba, ba a wata 2. Duk kankantar sana'a ku za a tara ku a Coronation Hall, mai 10,000, mai 20,000, mai 50,000, ya danganta da ƙarfin sana'a ka da iya jarin da za a baka. To ina kira, in Allah ya yarda, wannan gwamnati da za ta zo 2023, gwamnati da talaka zai dariya, amma sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri dole. Haƙurin da za a yi shine mu jira lokacin da za su zo su fitar da statistics da za su fitar na samun kuɗin shiga, domin illar da mutanen suka yi mana fa marasa daraja, wallahi sun yi illa a jihar Kano, seriously sun yi illa. Yau in aka ɗaga jihar Kano, kaso 75 ba ta 'yan jihar Kano ba ce. Sun azurta 'yan uwansu, 'ya'yansu, matansu, abokansu. Duk wani fili da ka san ya kai naira biliyan 1 a jihar Kano an yanka shi. Yau har makabarta, abin an waye gari a makabarta an je ana sai da makabartu. Masallaci idi da ake zuwa don a samu tsaro, kana ganin Inyamurai aka tattara aka sayarwa da wurin. Wannan abun kunya ne a jihar Kano. Yau ka ɗauki Women Center nan tamu, har an yanka wasu an sayar musu shi, yana nan an buɗe wani Rufai da Yogurt. Wannan abun kunya ne a jihar Kano. Ya kamata mu matasa, mu aka sani mu ne ƙashin bayan kowace al'umma, to mu tsaya kai da fata. In muna so mu daraja wani honorable ya san mu da sana'a mu, kar mu jagaliya, domin jagaliya ba tsarin Kwankwasiya bane, jagaliya ba tsarin Kwankwasiya bane. Wannan shine kira na ga matasa, mu tsaya mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe, mai 100, mai taro, mai 10. Mu a karan kanmu 'yan Kwankwasiya muna da wani tsari da muka fitar, muke so a junanmu mu 'yan nan Gyaɗi-Gyaɗi Arewa za mu yi wani adashi, ko in ce wani asusu na duba wanda ba su kai mu ƙarfi ba, mu inga taimaka musu duk ƙarshen wata ko duk bayan wata 2 mu ɗauka mu ce to wane kai ma ka dogara da kanka. Wannan shine tsarin Kwankwasiya, shine tsarin kuma da muke so a ɗaure a kai a ƙasar nan baki.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Stakeholders tare da Ahmad. A madadin abokan aikina a nan za mu ce sai wani lokaci insha Allah. Na gode.